Na fito daga karkara na zo birni ko zan samu aikin yi. Ina ta tafiya a titin da na shigo, farin ciki marasa yankewa a cikin zuciyana ya yalwatu. Ina ganin ruwa ta sha. Tafiya ina ta tafiya, sai gashi Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa ni da wani mai kurar ruwa, muka daidaita, na fara turin ruwa. Sai gashi wahalar ta wuce tunanina, na rasa ya zan yi. Haka dai na lallaɓa ina turawa na ga yadda za a yi. Kawai sai na bar shi. Na biyo wani sabon layi, na ga ɗan adaidaita sahu. Tunanina na tambaye shi, amma ina na tambaye shi ma ba lalle ne lamunta ba. Sai na ci gaba da tafiya, sai na ga wani yaro mai abu, sai na tsare shi saboda abun zuciya na ya riga da ya raka. Sai na ce zan saya, amma gashi ba ni da taro ko sisi. Sai na ce ya karɓi wata kadara ta. Ina yaron nan ya ƙi lamunta, na yi na yi da shi. Ni kuma ga ni da babba da ni, ina ganin girma ya faɗi, na ce ya bani kyauta saboda shi ma tallau aka bashi. Yaron nan na yi bakin ƙoƙari na yaƙi, na wuce na tafi. Ina cikin tafiya a wani layi. Na ci gaba da tunanina ina ya kamata na yi. Sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna min wata mai mota, kawai na kama a guje na hau. Ina ganin ruwa ta sha. Har ɗaga hannu nake yi ina yi wa murna a mutane, ina ganin na samu ci gaba. Can ba da jimawa ba Allah Subhanahu wa ta'ala ya bani wani tunani, kawai ya fada ni zuwa wani babban titi, titin da ban san kowa ba. Sai nake ganin kamar nan ne ci gaba, ashe nan ne ƙalubale fiye da bana tunani. Ne ta tunani, na rasa ya zan yi. Kawai dai na ci gaba da tafiya. Ga 'yan adaidaita sahu, na ƙara tarar da wani babban titi, 'yan adaidaita sahu su taimaka min ne ko ya. Kawai na zo gurin ma da babu 'yan adaidaita sahu, sai motoci. Oh, na shiga guri-guri, na sha wahala, na nemi aiki kala-kala, sai dai gashi aikin bai samu ba. Sai na hango wani mai kawush mota guda ake wankewa, sai na yi tunanin na je ni gurinsa saboda mu wanke motar nan. Abin ta gagara, sai na tafi. Turin ruwa aka bani, wani bawan Allah Abdul Samad ya bani kurarsa. Da ya bani da ruwa, na je na sai da ruwa bashi. Da na sai da ruwa bashi, aka ce in an jima na koma. Ga kuma yunwa ta ishe ni, ta ina zan fara? Ta neman abinci ko kuma ta gurin Abdul Samad wanda ya bani jarkar, ya bani baransa na je na sayan ruwa na kawo masa shi ma wani abu. Sai gashi na fake ina zuba.
Kai malam, bani kuɗin ruwa na mana, ka je ka dawo baka ce min komai ba.
Sai gashi na fake a gurin mai abinci. Ita mai abincin nan ta waiwayo ta kalle ni ma, ki kallo na. Sai na kwanta akan baro na da 'yar wayata, ko zan ga wani abu mai muhimmanci a cikin waya wanda zai nishaɗantar da ni, amma ta gagara. Sai na koma na zauna. Allah mai akbar, Allah mai iko, Allah mai yadda ya so. Rayuwar nan haka za a ci. Sai na lallaba na ce musu sai an jima. Na dawo kan titi, ina ta tafiya, ina ta tafiya. Sai gashi na hango wani mai mashin, ina tunanin zai taimaka min, ina ya iya taimaka min. Sai na biyo titi, ina ta tafiya, ina ta tafiya, ina tunanin rayuwa. Shin na bar mutanen gida babu abinci, yara ƙanana. Margarba ta kawo kai, sai na tsaya a wani guri da na ga famfo yana zuba, sai ina yin alwala saboda in je in gaida mai duka, mai sama, saboda yanayin rayuwa da muka shiga, ko za mu samu salama. Kuma kun san shi ne mai duka mai komai. Da na yi alwala na tafi ina ɗingisawa, saboda na riga da na gaji, na sha wahala. Ba wajen wanda za ka nemi taimako saboda a ƙafa kake, saboda yanayin rayuwa. Duk wata mutumin da ka je wurinsa, rayuwar birni, duk mutumin da ka je wajensa Zai yi tunanin maula ka zo da ƙarfinka, ko kuma mutumin banza ne kai, ko kuma irin mutanen nan ne 'yan yakubayi. To sai ga gani don tsallaka titi, mota ma kaɗan bat ta kusa ta buge ni, na rasa ya zan yi. San kai, rashin kulawa da juna ya haɗu ya muna katutu. Yi kuma addinin Musulunci ya nuna mana akwai tausayi a ciki da kamala da kyautatawa juna. Don mutumin da bayi da shi, to gobe kuma Allah ya azurta shi kaɗan daga cikin aikin Ubangiji. Rayuwar nan kowa da ka gansa akwai abin da yake damunsa, amma sai kaga damuwarka ita ce damuwa, alhalin ba haka bane. Ina ta tafiya dai na lallaba cikin wata kasuwa gurin wani mai sai da takalmi ya taimaka min da wani abu, ko ya taimaka min na zo na ringa zama a wurinsa, saboda ni ma in koyi ɗinkin takalmin shi, saboda na samu abin da zan ringa sa a baki. Bai lamunta ba saboda bai san ni ba. Rayuwar birni tana tare da ƙalubale, amma ni fa ban ga laifinsa ba, saboda ban san meye al'umma suka musu a baya ba. Na haka nan lallaba na wuce na tafi. Can jimawa na yi tunani na dawo ko za mu daidaita, saboda na duba kaf kasuwar ba wanda ya saurare ni ya bani fuska sama da shi, yasa na dawo wurin shi. Na san Allah da za mu daidaita. Mu ƙara wata magana, sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna min wani takalmi mai kyau, na gani na faɗa, saboda ni ina son harkar gayu. Sai nake tambaye shi wannan fa, sai zuciyata take bani, to kai da baka da sisi ko taro baka da shi, kana maganar kuma takalmi. Na gwada takalmi, nake tambayar bawan Allah nan, takalmin nan fa, saboda ƙarfin hali irin nawa. Bayan na gaji da nema sai na gangaro, ga dare yayi. To rayuwar birni na rasa yadda zan je, wajen kwana ma ya riga da ya mun wahala. Ni dai ina tafiya ne, amma hankalina ban san ma a yadda yake ba. Ina ta tafiya, ina ta tafiya, ina ta tunanin ga na bar mutane a gida, ga dare yayi, wani Allah kan na kwanta an ce min rayuwar birni akwai ƙalubale, akwai mutanen da suke zuwa kanka ka samu matsala gare su. Ina ta tunanin rayuwa, ina ta sake-sake da tunani kala-kala, ashe abin ya tattara. Sai na bar wa lamarina ga Ubangiji samai da ƙasai. Sai na je wani guri abinka da mutanen karkara, ina na share shi zan kwanta, saboda mutumin da ya saba kwanciya a gona don ya kwanta irin nan ba wani abu ne. Ashe rayuwar ba iri ɗaya ba ce. Mutum yana ta tunani da jimami da yanayin ta ina ma zan fara in gari ya waye. Ashe akwai ƙalubale a wurin wadda ban san da shi ba. Ina tunanin mama da baba su ma haka suna ta tunanina, sun ce wannan bawan Allah a ina ya fake. Sai wani abu ya galla min cizo mai zafi, na rasa ya zan yi, haka na fita a guje na bar wurin. To jama'a, kun ga kaɗan daga cikin ƙalubalen da na shiga. Da na je birni garari ban san kowa ba.